Ina za mu tashi? Ƙara karanta wani. Mu ƙara karanta ta. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, a wanda muka saba tattaunawa akan bayanin tafsiri na Alƙur'ani mai girma daga cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wallafar al-Imam al-Allama al-Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. To yau Lahadi 10 ga watan Ramadan, yau Litinin kai, 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Jiya mun tsaya ne akan aya ta 95 daga cikin suratu Al-Ma'ida. To yau za mu ƙara yin takaitaccen bayani akan wannan aya ɗin. Insha Allah sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم، يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la taqtulus saida, kada ku kashe dabbobi na farauta, kada ku yi farauta. Wato dabbobin farauta su ne dukkanin dabba ta dawa wanda aka halatta a ci namanta. Don haka duk wanda ya kashe ta to akwai lamuni a kansa. Kuma kada ka kashe ɗin nan ya nuna cewa bai halatta ma ka yi cune ga wanda zai kashe shi ba, matuƙar mutum yana cikin hali na ihrami. Kuma kada a yi umarni a yi ma farauta, ka sa harami, kada ka yi nuni, kuma kada ka yi umarni a yi farauta. Wa antum hurum, alhali kuna cikin ihrami da aikin haji ko umara. Malamai suka ce akwai abin da aka halatta, ba laifi za a iya far musu.
Kamar hankaka da shirwa da wato al'aqrab, kunama, a iya kashe ta, za a iya kashe ɓera, za a iya kashe kare wanda yake cutarwa. To su waɗannan ana kashe su a cikin halin da aka cire ihrami da kuma cikin halin ihrami. Hakan nan an ba da dama a kashe maciji. A wasu malamai suka ce bai halatta a kashe sauro ba saboda cutarsa ba ta da tsanani kamar yadda bayani ya gabata. Amma dai a yanzu kaga ba laifi a kashe shi, ba ma a kashe shi ba, ka sa ma maganin da zai kashe shi a inda kake domin lafiyar ka zai kare. To sannan aka ce idan mai ihrami bai bi wannan umarnin ba na Allah, ya yi umarni a yi masa farauta ko kuma ya nuni, to babu shakka ya aikata abu mai muni, amma ba kafara a kansa. Wanda kawai ya mubashara da kansa ya je shine kafara take kansa. Amma idan mai ihrami kana cikin halin harami ka nuna mai farauta ya je kama abun farauta, ko kai umarni a yi ma, kawai ka yi ka munana aiki ne, ba kai abin da ya dace ba, amma ba kafara a kanka. Sannan idan aka kamo masa naman, ya yi nuni a kamo masa naman ko ya yi umarni a kamo masa, to bai halatta a gare shi ya ci naman ba da aka yi masa farauta domin sa, saboda yana cikin halin harami. Amma idan mutum mai farauta bai san shi ba, ba shi da wata alaka, ya je farauta ya samu naman sa ya zo yana ci, to babu laifi, tunda ba shi ya sa shi ba, ba shi ya masa nuni ba, to babu laifi a gare shi ya ci. Sannan aka ce duk abin da wanda yake cikin halin ihrami ya yanka shi, in dai kayan farauta ne, an kamo abun farauta wanda yake cikin halin ihrami ya yanka wannan abun, ko kuma ya kashe shi da gangan ko da kuskure, to wannan abun ma ba ma magana a ci ba, wannan abun ya zama mushi. Don haka bai halatta gare shi shi ya ci ba, bai halatta ga waninsa ya ci ba. To amma abin da ba kayan farauta ba, kamar dabbobin ni'ima da kamar tsuntsaye kamar kaza, wannan duk ba laifi, ya halatta ya yanka. Amma kayan farauta inda ya yanka, to wannan abin ya zama mushe, ba zai ci ba, kuma bai halatta wani ya ci ba. Allah ya ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe kayan farauta a cikin ku yana mai ganganci, kamar Abul Yusri, kamar yadda bayani ya gabata, wanda aka ce ya soki jakin dawa ya kashe shi. To Allah ya ce wannan duk wanda ya haka ga kafarar wannan aikin. Ka san cewa farauta ba ta halatta ga wanda ya ihrami ba, ka je ka yi, to me sakamakon ka? Na farko dai ka yi laifi a wajen Allah. To amma laifin yana da abin da za a kankare shi, yana da hukuncinsa a shari'a. To abin da za a yi a kankare wannan laifin shine ɗayan abubuwa guda uku. Sai Allah ya ce fajaza'u mithli ma qatala minan na'am, shine zai bada sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima, shine sakamakonsa. Ma'ana idan ya kashe dabba, idan yana da irinta ya bada ita, in ba shi da irinta ya bada makwafinta. Kamar misali muka ce idan jimina ka kashe ta dawa ce, kaga kayan farauta ne, to idan baka da irinta sai ka bada raƙumi. Idan ka kashe jakin dawa, in baka da shi sai ka bada jakin gida. In ka kashe saniya ta dawa, in baka da shi sai ka bada ta gida. Shine sakamakon abin da zaka bayar. A malamai, bayanin da nake so na ƙara, wasu daga cikin malamai sun ce zikirul amdi huna li bayanil waqi, ma'ana ambatan mutum ya kashe kayan farauta da gangan yana cikin ihrami domin bayanin yanayin da sahabbai suke ciki, amma ba shi da mafhumi. Don haka suka ce lalle wannan sakamakon koda da ganga koda bisa kuskure kai sai ka fitar da wannan sakamakon. Shine bayanin da nake so na ƙara yi. Shi ma Sheikh Abdullahi a cikin wannan tafsirin yayi ƙarin bayanin abin da malamai suka faɗa. Aka ce koda da kuskure aka kashe, Sai an ba da wannan sakamakon. Don haka idan mutum bisa kuskure ya tafi da abin farauta, ya kashe kayan farauta yana cikin ihrami, to sai ya ba da, idan misali jakin dawa ya kashe a cikin farauta, sai ya ba, in yana da shi sai ya ba da shi, in kuma ba shi da shi sai ya ba da jakin gida makwafinsa. Aka ce yahkumu bihi zawa adlin minkum, wanda zai hukunci nan su ne ma'abota adalci a cikin ku daga malaman fiqihu na al'umman musulmi, wanda suke da kaifin hankali da fahimtar shari'a, suke gane abubuwa masu kama da juna. Idan akwai abin da shari'a ta nassa a kansa, akwai kuma wanda za a yi kiyasi a kansa, to kaga malamai masana fiqihu su ne suke da wannan. Idan kuma ya zamo abin da mai farauta ya kashe, wato mai ihrami, mafarauci wanda yake cikin halin ihrami ya kashe, wannan abin ba shi da abin da yake kwatankwacinsa, to sai aka ce wannan abin da ya kashe a yi masa kima, ya ɗauki kuɗin ya bayar. Allah ya ce hadiyan baligal ka'abati, a matsayin halin kasancewar wannan abin hadaya wacce za ta isa Ka'aba, ay yablugu bihi alharama, wanda zai isa harami. Yace fa kulluhu munharun li hadha alhadi, a dukkaninsa za a wato wannan kai wannan abin hadaya din za a yanka shi saboda wannan hadaya. Yace lakin la budda an yajma'a fihi bainal hilli wal haram, abin da ake so in kayi farauta to ya zamo farautar ta hada da inda kai farautar da kuma inda harami yake, a ɗauko shi, saboda Allah ya ce baligal ka'abati, a ɗauko shi daga nan har a kawo shi inda Ka'aba take. A wannan wajen za a yanka shi ko za a tsere shi a Mina idan aka tsaye da shi a Arfa. In kuma ba a samu dama ba a ɗauko da shi daga wani waje a iso da shi Maka ko kuma inda harami yake, to sai a sai abin hadaya ɗin a cikin Maka a yanka shi kuma a yi sadaka da shi a bisa miskinai a duk inda ya so. Allah ya ce au kafaratu ta'ami masakin. Kaga wancan shine hukunci da farko, dama mun ce hukunci uku ne. Aka ce hadiyan abin nan fa kafaratu fajaza'u mithli ma qatala min nami shine na farko. Sai abu na biyu ya ce au kafaratu ta'ami masakin, ko kuma kafara ci da miskinai min galibi qutil balad, daga galibi mafi rinjayen abin da ake ci a cikin garin, abin da abincin zai isa kimar wannan sakamakon. Wato wannan abin da zaka bayar na sakamako shine abin da nake so na ƙara bayani akai. Lallai ƙimarsa sai a ƙimanta da abinci. Kaga yanzu misali idan mutum ya kashe abin da zai kai kuɗin rago, misali rago mai kyau kamar na 50,000 ko na 60,000 misali, kaga abin da yake kimar wannan abin na abinci, kaga sai a ce nawa kenan. Kaga shinkafa ta kai wajen buhu 2 da wani ɗoriya mai kyau. In kuma ma jigari jigari ce, kaga za ka iya samun buhu 3 cikakke. Buhu 3 cikakke irin 'yar gwamnati nawa ce? Kaga wajen kwano nawa ne a ciki? Kwano 17 zuwa 18. To wannan kwanan shine zaka lissafa, sai kaga kwano nawa ne 17. To kwanan fa mudu ma fa bai kai kwano ba. To kaga mudu za a fitar da mudu ka iya cewa wajen 20 a ciki. To mudu 20 idan ya kai guda uku, kwano so uku, kwano uku, kaga mudu 60 kenan. To sai aka ce to wannan zaka yi likulli miskinin muddun. In ka kwatanta wannan dabbar da kai farauta, sai ka ga abinci nawa za ta bayar, sai ka ci da wannan abinci. Shine auka faratu ta'ami masaki, ko da miskini ka bashi mudu ɗaya. Ko kuma aka ce au adlu zalika siyama, ko kuma kwatankwacin haka a matsayin azumi. To shi kuma azumin sai ne aka ce yasumuhu an kulli muddin yawman. Kowane azumi in mudu ɗaya za ka yi sai ka yi azumin kwana ɗaya. To shi ne wannan. Kaga yanzu mu can idan muna da kwano 60 a cikin shinkafa buhu 3 misali, muna da mudu 60, To kaga azumi fa sai kayi na kwana 60. Idan kuma abin da ka kashe bai fi kamar irin su shirwa ka kamo ta ko kuma biri ka kashe misali, aka auna aka ga kimarsa bai fi abincin a mudu 20 ba, to kaga azumin da zaka yi nan nawa kenan? Na kwana 20. Kawai abin da zaka kiyasa wannan abin da aka kashe, idan za a ci da abinci daga abincin da ya fi yawa, wannan abin da aka ce zai sai buhu nawa, zai sai mudu nawa, to sai ka bada abinci kwatankwacinsa. Idan ba za ka iya ciyarwa ba, sai ka ga wannan abincin da aka ce zai kai mudu kaza, to shine sai aka ce sai kai azumi kowane kwana ɗaya mudu, kowane mudu ɗaya a matsayin kwana ɗaya. Shine bayanin, wallahu a'lam. A Malikiya waɗannan abubuwa guda uku ga wanda ya farauta ala takhayyiri ne, zaɓi ne. Duk wanda ka so zaka iya yi. Mana in ka so zaka iya bada ka jaza'u mithli ma qatala minan na'am in ka so. In ka so kuma ka ce a'a, kai abinci zaka bayar. In kuma ka so ka ce a'a, kai azumi zaka yi. Duk wanda kai a malikiyance wani ɓangare bai fi wani ɓangare ba. A wasu mazhabobin sun tafi akan cewa kamar yadda aka jero su ɗin nan a jere, to na farko ya fi na biyu daraja, na biyu ya fi na uku daraja. Don haka idan mutum ya kashe abun farauta a wasu mazhabobin ba malikiya ba, ka biya mislu ma qatalan minan na'abi shine mai daraja ta farko, mai bi masa ka ci da abinci. Na uku in ba kai da yadda za ka yi shine za ka yi azumi, kowane azumi na kwana ɗaya a matsayin mudu ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce liyazuqa wabala amrihi. Wannan hukunci Allah ya bayyana shi ne domin shi wanda ya kashe kayan farauta bayan ya san an hana, to dan ya ɗanɗani nauyin sakamakon al'amarinsa da ya yi na saɓawa hukuncin Allah. Allah ya ce afallahu amma salaf, Allah ya yi afuwa game da abin da ya gabata na daga yin farauta kafin a haramta ta, ko kuma a'a a wannan karan da aka hukunta wannan kamar irin su Abul Yusr din da suka aikata, Allah ya ce to Allah ya yi rangwame. Wa man ada, wanda kuma ya dawo zuwa kwatankwacin hakan, fayantaqimullahu minhu, Allah madaukakin sarki zai ɗauki fansa a kansa ta hanyar tilasta masa sai yayi kafara da ɗayan waɗannan abubuwa, wal uquba, kuma ai masa uquba. Wallahu azizun, Allah madaukakin sarki buwayi ne, galibun, mai rinjaye, zuntikamin, ma'abocin ɗaukan fansa ga wanda ya saba masa. Ba wanda ya isa ya hana Allah tabaraka wa ta'ala ya azabtar da wanda ya saba masa. Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri, ya ku mutane, kuna cikin halin ihrami ne ko kuma kuna cikin halin cire ihrami, dukkan mutane gabaki ɗaya ke magana da su a wannan ayar. Aka ce an halatta muku saydul bahri, farautar kayan wato namun dajin da suke ciki ko kuma namun da suke cikin ruwa. In dai a wato kuna cikin ihrami ne ko ba kwa cikin ihrami, abin da yake cikin ruwa to halalun ne. Dan haka duk wanda ya je yayi su a lokacin da yake ihrami to bai aikata haramun ba. Haka kamar yadda idan ma ba a cikin ihrami kake ba to baka aikata haramun ba. Wannan kayan ruwan mai gishiri gishiri ne ko kuma mai daɗi, a kifi ne ko waninsa, an yanka wannan abun ko ba a yanka ba, rayuwarsa ta yi yawa a ciki sai da ya daɗe a kan tsandauri ko kuma bai daɗe ba da aka fito da shi daga ruwa, to duka dai an halatta. Sannan ta hanyar su aka kamo wannan halittar da take cikin ruwa ko ba ta hanyar su aka kawo ba, abin da ake nufi duk abin da yake cikin ruwa, halittar da Allah ya yi a cikin ruwa, an halatta mana yin farautar wannan kayan, sawa'un muna cikin ihrami ko ba ma ciki. Allah ya ce wa uhilla lakum wa ta'amuhu, ma'ana an halatta muku abincin sama, ma'ana abinda ruwa yake fito da shi, Wannan a matsayin abinci, ruwan ya fito da shi, ya mutu ko yana da rai, to duka waɗannan abubuwan an halatta mana su. Mata'an lakum, a matsayin jin daɗi gare ku ta hanyar da za ku ci wannan abun, walis sayyara, kuma haka nan an halatta wa matafiya daga cikinku idan sun ci wannan abun kuma su yi guziri da shi. Kaga sayyara ɗin nan tana ɗaya daga cikin yare na Larabci wanda take da ma'ana ta da da ma'ana ta yanzu. Ma'anar yanzu aka ce sayyara mota ke, amma ainihin classical language na Arabic in aka ce sayyara to matafiya kenan. Da haka kada ka zo kana fassara Qur'ani a ce wali sayyara ka ce da mota, sai a ce ai yanzu kai na zamani ne. Da haka sayyara a nan wajen matafiya, kamar yadda Allah ya ce waja'at sayyaratu fa arsalu waridahu fa adla dalwa. Kada ka zo fasara ka ce mota ta zo, a matafiya, tawagar matafiya. Wallahu alam. Yace wa hurrima alaikum saydul barr, an haramta muku farautar abin da yake kan ƙasa wanda ba a cikin ruwa yake ba, abin da yake rayuwa a ƙasa, shi a bisa al'ada a kan ƙasa yake rayuwa, ko da kuwa a wani lokaci yakan rayu a cikin ruwa, kamar agwagwa, kaga ita ta ƙasa ce, amma wani lokacin takan rayu a cikin ruwa. A sannan akwai waɗansu tsuntsaye, su tsuntsayen suna tashi ne su je ruwa su yi harkokinsu, amma a inda suke rayuwa a tsandauri suke. To da waɗannan kaga da agwagwa da irin wannan da sauran dabbobin da suke rayuwa akan tsandauri, Allah ya ce hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farautar a namun da suke rayuwa akan ƙasa, ma dumtum huruma, matuƙar dai kuna cikin halin ihrami. Wannan ƙara ƙarfafa wancan hukuncin ne cewa bai halatta a yi farauta ba idan mutum ya sa harami yana nufin aikin haji ko yana nufin umara. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tuhsharun, wannan da gare shi ne za a tashe ku. Babu shakka wannan isa mutuƙa ne wajen jan kunne wajen saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyaman lin-nasi wash-shahral harama wal hadiya wal qala'id. Munasaba tsakanin wannan aya da muka karanta yanzu da kuma wannan ayoyin da aka fassara su shine lokacin da Allah maɗaukin sarki ya haramta farauta ga wanda yake cikin halin ihrami, ya haramta shi, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana hurmatal Ka'aba, Shine alfarma da ɗaukaka ta Ka'aba, wanda Ka'aban nan ita ce aslul muharramat. Ba a halatta wa mutum ya waɗansu abubuwa a wannan waje ba. To kamar yadda aka haramta yin farauta saboda zuwa Ka'aba ɗin, to ita ma Ka'aba tana da alfarma. Shine munasabar waɗannan ayoyi. Allah ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baital harama. Allah maɗaukin sarki ya sanya Ka'aba ɗakin nan mai alfarma. Al-ka'bata sifa ce, mausuf ne. Albaita sifa ce, alharama sifa ce. To don haka duka waɗannan, ko kuma ka iya cewa atfu bayani ko bayani ne a kansa. To wannan bayanin ba fadla ba ne, domin a Larabci akwai abin da ake ce mishi fadla. A'a, wannan bayanin na ƙara siffofin nan bayani ne da yake nuna yabo. Ma'ana wannan Ka'aba ɗin babban ɗaki, alharama, mai alfarma. Wannan ƙarin bayani bai zo ba kawai sidan, ya zo ne dan a yabo wannan ɗaki mai alfarma. Allah ya ce Allah ya sanya Ka'aba ƙiyaman linnasi, a matsayin abin da zai tsayarwa da mutane sha'anin addininsu da duniyarsu da rayuwarsu. Shi yasa malam ya ce ya qumu bihi amru dinihim. Da Ka'aba ne al'amarin addinin mutane yake tsayuwa, bil hajji ilaihi, ta hanyar yin hajji zuwa gare shi. Kuma ya waya qumu bihi amru dunyahu, da Ka'aba ne lamarin duniya ma yake tsayuwa. A ta yaya? Sai aka ce bi amni dakhilihi, saboda duk wanda ya shigo ya aminta, duk wanda ya shigo cikin Ka'aba to ya aminta. Kamar da Allah ke cewa awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Ba sa gani ne cewa mun sanya musu harami amintacce, ba a rigima a wajen, ba a yaƙi, duk wanda ya zo ya aminta, amma a gefen su ana wawwabce mutane. To wannan ya nuna cewa da sha'anin Ka'aba ne al'amarin addini da kuma al'amarin duniya yake tsayuwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta a matsayin abin tsaye da al'amari na duniya da lahira ga baki ɗaya. Wa shaharar harama, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya watannin alfarma, wanda watannin alfarma ɗin nan su ne Zulqa'da da Zulhijja da Muharram, waɗannan a jere suke. Sannan kuma akwai Rajab, shine wanda yake ba a haɗa ba. Waɗannan watanni su ma Allah maɗaukin sarki ya sa su a baban alfarma, ya sanya su su ma al'amarin mutane yana tsayuwa. Idan waɗannan watanni suka zo, to mutane sun aminta ba za a yi yaƙi ba. Wal hadiya, hakan nan Allah maɗaukin sarki ya sanya hadaya shi ma a matsayin al'amarin da rayuwar mutane take tsayuwa da shi, ta hanyar wannan hadayar in an yanka ta za a raba wa fakirai da mabukata, za su ji daɗi idan suka ci naman. Sannan za ka samu lada kai wanda kai yankan, ka samu kusanci zuwa ga Allah. Wal qala'ida, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hadaya, naman hadaya wanda ake musu alama, an ƙara fito da su ne, duk da yake cewa suna cikin hadaya ɗin, saboda a kamba masu. Saboda galibi tun a lokacin da ake kora naman hadaya, duk waɗanda aka sa musu alama ɗin nan sun fi kwarjini da nuna cewa eh, lalle waɗannan dabbobi da aka koro nama ne da aka koro domin sadaka fi sabilillahi, dan a yanka shi hadaya a cikin garin Makka. Wannan abin yana ƙara musu kwarjini. To saboda haka shi yasa da aka ce wal hadaya sai aka ce wal qala'ida, tare da cewa duk abu ɗaya ne, sai dai waɗancan sun fi kwarjini, sun fi nuna cewa lallai akwai kambamawa, domin ana nuna cewa lallai waɗannan khisisan an ware su ne domin hadaya ga ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya ce zalika, duka waɗannan abubuwan da aka ambata, lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, dan kusancewa haƙiƙa Allah ya san abin da yake cikin sammai bakwai da kuma abin da yake cikin ƙasai.
Kuma duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta, akwai azanci a ciki, akwai hikima, ko ka gane ko baka gane ba. Na haka af'alullahi tabaraka wa ta'ala, aikace aikacensa da hukunce hukuncensa, akwai wanda yake ma'qulul ma'ana ne, zaka iya gano hikimar da ta sa aka Allah ya ce a aikata haka, ko kuma hikimar da ta sa aka ce kada a aikata. Akwai kuma abin da ba za ka gano ba. To ko ka gano ko baka gano ba, to ka san cewa abin da Allah ya aikata kowanne akwai hikima a ciki, ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba, ko tunaninmu ya kai kai ko tunaninmu bai kai kai ba. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma mu sani cewa haƙiƙa Allah sanau ne a bisa dukkan komai, ya san komai. Wannan shine ake cewa ta'mimun ba da takhsis. Can an ce ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kaga wato takhsis ne, ya san abin da yake sama da ƙasa. Kaga abin da yake sama da ƙasa, akwai abin da baya sama baya ƙasa. To sai aka zo aka ce wa annallaha bi kulli shay'in alim, Allah kuma ya san komai. Kaga ya san wannan, sai zamo ta'mim, an game komai da komai bayan an hassase abin da yake cikin sammai da ƙasai. Sai Allah ya ce i'lamu annallaha shadidul iqab, ku sani haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne ga maƙiyansa wanda ba su bi hanyarsa ba, wanda suka fanɗare masa, suka kangare wa manzanninsa. To lallai Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne ga masoyansa, mabiya addininsa, masu yin da'a ga mursalai da annabawansa. Ma 'ala rasuli illa al-balagh, manzo shi ba shi da komai sai dai ya isar. Albalagh masdari ne, amma abin da ake nufi da shi tabligh. Tabligh shine isarwa, albalagh isa kawai, amma abin da ake nufi tabligh ne. Wannan yana daga cikin almajazul mursal a balaga. To kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya isar da abin da wato Allah ya ɗora masa. Saura game wanda suka saurara, ko su imani su samu rahama, ko kuma su fanɗare Allah ya musu uquba. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah ya san abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke ɓoyewa na daga gazgata manzanni ko ƙaryata su. Don haka akan komai Allah zai muku sakayya a bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ya ce qul la yastawil khabithu wat-tayyibu wala wa'jabaka kathratul khabith. Ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haƙiƙa al-khabithu wat-tayyib, bara gurbi, gurbataccen abu ba zai daidai da mai daɗi na halal ba, kyakkyawa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan abin asali ana nuni akan hadaya ne, ma'ana hadayar da take tayyiba ce, mutum ya ɗauki kuɗinsa na halal ya sai abu mai kyau, a wajen siyan bai yi wato bai burma wanda aka je siya ɗin dan shi ba, ko bai yi zamba cikin aminci ba, to wannan kaga wato tayyib ce, ba ta yi daidai da hadayar da aka siya aka je aka burma mutum ba, ko kuma aka siye ta da dukiya haramun ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. To amma a cikin dukkan komai, da hadaya da sadaka, to babu shakka da khabis da tayyib ba zai daidai ba a cikin dukkan komai, ko da ba hadaya ba ne ko ba da sadaka ba ne. Dan haka haramun da halal ba ɗaya ba ne, gurɓatacce da mai kyau ba ɗaya ba ne, kafiri da mumini ba ɗaya ba ne, nagari da mugu ba ɗaya ba ne. A kowane abu, nagari shine abin da Allah yake so, mugu Allah baya son sa, mumini shine wanda Allah yake so, kafiri Allah baya son sa. Allah ya ce wala wa'jabaka kasratul khabith, koda kuwa yawan gurbataccen ya mamakantar da kai. Ma'ana kada ka ga cewa lalle marasa wanda ba akan daidai suke ba suna samun nasara, al'amuransu suna tafiya daidai, ka ɗauka cewa su akan shiriya suke, ba haka ba ne. Allah maɗaukin sarki ya ba su wannan ne domin ya kama su.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin ƙarshen suratu Ali Imran, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da yake cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd alladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ma'ana kada jujjuyawa wanda suka kafirta da yawan tafiye-tafiyensu da kara kai nasu a cikin garuruwa, kada wannan abin ya ruɗe ka. Allah ya ce mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam. Jin daɗi ne ɗan kaɗan da za su yi a duniya, sannan ƙarshen makomarsu shine wutar jahannama. Allah ka tsare mu. To don haka nan ma da ya ce a la yastawil khabith wat tayyib wa law a'jabaka kathratul khabith, domin komai yawan abu gurɓatacce ƙarshensa shine wuta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ta hanyar barin gurɓatacce, ya ulil albabi, ya kuma abota hankula, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta da alherin duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Wannan shi ne kira na 14 ga muminai a cikin jerin kiraye-kirayen 16 da suka zo ga muminai a cikin wannan sura, kuma shi ma jigo ne daga cikin jigajigai na wannan sura, domin ya sauka ne shi wannan, ita wannan aya ko wannan kiran ya sauka ne da yayin da mutanen ƙauye suka yawaita yawan tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ba a umarce su ba, kuma akan abin da ma idan ma an gaya musu ba zai amfane su da komai ba. To da suka yawaita wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya.
Cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku dinga yin tambayoyi akan waɗansu abubuwa, in tubda lakum, wanda in aka bayyana muku su, tasu'ukum, za su munana muku. Saboda a cikin abin da yake cikin waɗannan tambayoyin na wahala, wato an yi tambayoyi marasa kan gado a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gare shi. Daga cikin tambayoyin da aka yi, kamar wanda ya zo ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas, inna Allaha kataba alaikumul hajja, ya ku mutane, Allah ya rubuta muku, ya farlanta muku aikin haji. Kawai sai wani sahabi ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, aikin hajin nan da aka farlanta mana a kowace shekara? Kaji ba fa wanda ya tambaye shi. Sai manzo ya shiru, ya kautar da kai, ya dinga tambayarsa. Sai manzo ya ce law qultu na'am la wajabat, zaruni ma taraktukum. Da na ce eh, da abin ya wajaba, kuma wala mastata'tu, da abin ya wajaba kuma ba za ku iya ba, saboda ba kowa ba ne yake cikin Maka. Wanda suke cikin Maka ɗin nan ma ba kowa ne yake da lafiya ba. To ballantana kuma wanda ba sa garin Maka. A duniya talakawa sun fi yawa. Wanda baya garin Maka yaushe zai iya ɗaukan kuɗi ya biya ya je aikin haji? Ba zai yiwu ba. Kuma kamar wanda ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, aina abi? Sai manzo ya ce masa abuka finnar, yanzu mahaifinka yana cikin wuta, magana nan da muke. Kaga duk waɗannan tambayoyin ba su da amfani. Sai Allah ya ce wa in tasalu anha, idan kuka yi wannan tambayar, kuka tambaya akan irin waɗannan abubuwan a cikin zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama ka tambayi wannan irin tambaya ta rashin sanin ya kamata, to in dai a zamanin annabi ne, tubda lakum, za a bayyana muku wannan abu. Kuma in an bayyana muku, ta iya yiwa amsar ba za ta ƙayatar da ku ba, maimakon ma ƙayatar da ku sai dai ta munana muku, ta sa ku ɓacin rai da baƙin ciki, kamar yadda waɗannan tambayoyi suka gabata. Sai Allah ya ce afallahu anha. To duk da haka ɗin dai Allah maɗaukin sarki ya yi rangwame ga wannan tambayoyin da kuka yi na rashin kan gado, amma kada ku ƙara. Wallahu ghafurun halim. Allah maɗaukin sarki mai yawan gafara ne kuma mai yawan haƙuri ne, saboda gafararsa da haƙurinsa baya gaggauta uquba ga wanda yayi abin da bai dace ba. Akwai malaman da suka ware irin tambayoyin da ba su dace ba. Daga ciki akwai al-Imam Shatibi, yake cewa yawan tambayoyi abu ne wanda yake ba a son sa, kuma yana da wurare da yawa. Yace zan ware abubuwa guda 10, inji Imam Shatibi. Na farko ya ce as-su'alu amma la yanfa'u fid din, mutum ya tambaya a cikin abin da ba shi da wani amfani a cikin addini. Ka su'ali ba'dihim aina abi ko man abi, kamar yadda wani tambaya ya ce ina babana yake ko kuma wane ne babana. Kaga wannan ba shi da wani amfani a cikin addini. Na biyu, an yas'ala ma yazidu anil haja, mutum ya tambayi abin da yake karawa akan buƙata, ma'ana ba bukatarsa ake ba, ya ɗori akan buƙata. Kamar su'alin rajuli anil hajj, kamar wanda ya tambaya akan aikin haji, yake cewa a kullu amin, manzo yake cewa law qultu na'am la wajabat. Na uku, as-su'alu min ghairi ihtiyajin ilayhi fil waqti, ayi tambaya ba tare da ma wata buƙata ayi tambayar ba a cikin wannan lokacin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni abin da na bar muku shi, kada ku tambaye ni. Na huɗu, an yas'ala an si'abil masail, mutum ya tambayi mas'aloli masu wahala, wa shirariha, da kuma masu sharri, kama ja'a fi nahyi anil uglutat, kamar yadda hani ya zo a yi tambaya akan abubuwan da ba su dace ba. Sai na biyar, an yas'ala an illatil hukmi, mutum ya tambaya akan dalilin da yasa aka hukunta hukunci fi ta'abbudi, A cikin harkar ibada. Kasu'ali an qada'i sawmi lil ha'idi duna sala, kamar mutum ya tambayi me yasa mata aka ce su rama azumi abin ba ce su rama sallah ba. Kaga wannan gabaki ɗaya tambayar, wato a tambaya ce akan dalilin da yasa aka yi hukunci. To kuma shi bawa na Allah ne, abinda Allah yake so idan yayi ma abu kai imani da shi. Ka fahimci hikimar ko baka fahimta ba, kawai kai imani, shikenan abin da yake so. Na shida, an yabluga bis su'ali hadda takalluf wa ta'ammuq. Mutum ya tambaya har tambayar ta kai iyaka ta takallufi da zurfafawa, kamar tambayar da Banu Isra'ila suka yi akan Bakara, kamar yadda kissar ta zo a cikin Suratul Baqara. Kaga an ba su amsa, suka ƙara tambaya, aka ba su amsa, suka duk waɗannan ba a san su. Ana cewa abu kaza, abin da aka ce ɗin nan, eh, sauri ka je daidai yadda ka fahimta ka je ka aikata shi, ba sai ka yi tambaya mai zurfi akan tafasil na al'amura ba. Tambaya ta bakwai shine an ya zahara min as-su'ali mu'aradatul kitabi was sunnati bir ra'yi. Ya zama a cikin tambayar da za ka yi, a zahiri a fahimci cewa kana cin karo da abin da ya zo a cikin Alkur'ani ko abin da ya zo a cikin sunna. To ba a san irin wannan tambayar. Na takwas, as-su'alu anil mutashabihat. Mutum ya dinga tambayar abubuwan da suke rikitarwa a cikin addini. Daga cikin irin wannan tambayar akwai tambayar da aka yi wa Imamu Malik Darul Hijra akan yaya Allah ya istiwa'i. Yace al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was-su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib. Daga ƙarshe mutumin da ya zo, Imam Malik ya ce a fitar da shi, wannan ba ilimi yake so ba, kawai jayayya yake so. Tambaya ta tara shine as-su'alu amma hasala baina salaf. Mutum ya dinga tambayar abin da ya wakana akan magabata, musamman sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ka dinga ƙoƙarin ba wani ɓangare gaskiya, ka ce kuma an cuci wani ɓangare. To duka waɗannan bai dace ba. Wannan shi yasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu, wanda ake masa laƙabi da Khamisul Khulafa'ir Rashidin, wani ya zo yana tambayarsa game da abin da ya wakana tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Sai Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yake cewa tilka dima'un kaffallahu anha yadi. Duk jinin da aka zubar jini ne da Allah madaukin sarki ya sa ba hannuna a ciki. Sai ya ce fala at ulattihu biha lisani, dan haka ba zan bata harshe na da wannan ba. Tunda Allah ya kuɓutar da hannuna, to dan me zan dinga magana akai? To kaga wannan bai dace ba. Sai tambaya ta 10, inji Imam Shatibi, ita ce su'alu ta'annut wal ifham wa talabul galabati fil khisam. Shine tambaya ta ta'annuti da tambaya ta ƙure da tambayan neman galaba idan kuna musu, ka ce kai lalle ko akan gaskiya kake ko ba akan gaskiya kake ba, kai ne mai gaskiya, kuma duk wanda ya saba ma akan bata yake. To wannan shine ake ce mishi al-aladdul khasim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa abgadur rijali ila Allah al-aladdul khasim, mafi wato kiyayyar mutane wanda Allah ya fiki a cikin mutane shine wanda yake dagewa a cikin, yake kafewa a cikin musu, kuma mai yawan husuma, wanda in dai aka kara da shi, shi kullun shine aluja ba zai faɗi ba. Ai Allah ba haka yasa rayuwa ba. Yawmun lana ne wa yawmun alaina wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Ko ilimin ne kake takama da shi, ta iya hujjar wani ta fita ka. Shi yasa Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu yake cewa ni ɗin nan da kuka ganni ban taɓa yin husuma ko muƙabala da wani ba. In na shiga fagen muƙabala, to wallahi buri na ya zamo gaskiya a wajen ɗaya ɓangaren take domin na karɓa. Haka haka magabata suke. Don haka ba sa shiga muƙabala a da niyyar cewa ko ta mutu ko ta rai. A'a, ana shiga ne khalisan liwajhillahi, dan gaskiya ta bayyana ta fito ƙarara ai amfani da ita, sawa'un daga ɓangaren ka ne ko daga ɓangaren waninka. To don haka wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya hana mu Cewa la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, to bata takaita kawai ga sahabban manzo ba, har yanzu tana nan tana yin aiki, kuma ya kamata mu kiyaye yawan tambayoyi. Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum, haƙiƙa waɗansu mutane sun yi irin wannan tambayoyin kafin ku, sun tambayi annabawansu, wato Banu Isra'ila kenan, su ne suka gwanance wajen tambayar annabawa. In ka bi tarihinsu zaka ga suna yawan tambayoyi, suna tambayar a yi musu kaza, wani zubin tambayar shagwaba ma ce. Banda shagwaba, ya Allah maɗaukin sarki zai kawo maka mannuwar salwa, ka ce kawai kai ka fi so abin da zaka dinga yin noma? Ai kaga wannan rashin kan gado ya isa. Kuma ka ce a kawo maka ma'idatan minas sama, kamar yadda zamu zo, bayan an kawo kuma ka kafirce. To irin waɗannan su ne halin Banu Isra'ila. Allah ya ce summa asbahu biha kafirin, sannan bayan sun tambayar an ba su amsa, sai suka wayi gari suka kasance saboda dalilin wannan suka zamo sun kafirce da rashin yin aikin da ya dace. To Allahu alam, na ganin Musa aya anan ko a gobe bi iznillahi sai mu tashi daga ma ja'ala Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.